Wanga bidiyo tsaye ma zan yi shi, ban ma zama. Ku yi mana sharing, ku yi mana tapping ne karan. Kun gane ni bijik bijik kamar wanda ya fito da yaƙi ko ban yi aski na ba. Albishirin ku 'yan Niger, Niger ta ƙara baza capacity. Niger ta ƙara baza capacity, jirgin motocin yaƙi. Wallahi ƴan ta'adda sun gaba ne ta bakin wani. Ƴan ta'adda sun gaba ne, Niger ta ƙera mota. Dama mu mun waɗi tsakani na da Allah, dama mu mun waɗi, mun ka ce in Allah yarda, in dai kun kaga an fara yin waɗannan abubuwan, to in Allah yarda akwai alamun nasara. Kun ga waɗannan motocin ƙiran Niger ne 100%, made in Niger. Ƙasar da kuke kira ta matalacciyar ƙasa. Yanzu dai rabon mu dai da ƴan ta'adda dai mu tsakanin mu da su sai dai mu shi su a waɗansu wurare. Ku yi muna barka, ku yi share ne bidiyo kuma ku faɗa mu duk duniya Niger ta ƙara baza capacity, Niger ta yi motocin kansu. Waɗannan motoci da kuka gani ƙiran Niger ne, made in Niger, kuma a Niger an ka yi su. Alaƙar mu da Rasha sai dai mu ce alhamdulillah. Dan saboda irin wagga ita ce alaƙa ta gaskiya, ba alaƙar da ko ɗan kartushi sai an yi an kama ka ba. Allah ya ba ƙasashen mu kwanciyar hankali.
Assalamu alaikum, dan Allah ku yi min partaging bidiyon nan. Wannan bidiyon ina da tambaya. Tambaya na shine nan, wa'annan motocin da kuke gani, na ga mutane da yawa suna cewa a Nijar ake kera su. To tambaya na anan ga wanda yake da masaniya da ilimi ya saurare ni. Wai shin a Nijar da gaske ake kera su? Kamfanin su a Nijar ake kera su, ko dai ana kawo su a karton karton, akwai kamfanin da ake haɗa su dai a Nijar? Saboda in ba mu manta ba, akwai lokacin Buhari, Allah ji ransa da rahama, suka ce ana ƙera mota a Najeriya, a Kaduna, a Barek da ke Kaduna. Kuma ya zamana wannan maganan ba haka bane, technology ne. Ana kawo su ne a karton a haɗa su a Kaduna a lokacin Buhari. To shi yanzu da ake yada bidiyo kamfanin nan na Nijar yana ƙera motoci na kanta, shi nake tambaya ga masu ilimi, ga masu son gaskiya, duk wanda ya ga bidiyon na yi min sharing. Shin kawo su ake a haɗa su a Nijar ko ƙera su ake? Kuma ina fatan Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ɗaukaka Nijar, Allah sa Nijar tafi haka, Allah ya ɗaukaka al'umman Nijar, Allah ka ba mu zaman lafiya. Ban ce ka ga bidiyon nan ba don ka zage ni don wani abu, tambaya na yi. Idan baka da amsan tambayan nan, dan girman Allah kai haƙuri, kai haƙuri. Kuma ina yi muku fatan alkhairi gaba ɗaya a duk inda kuke. Amfanin ka in baka sani ba ka yi min sharing kawai yayi gaba. Ina yi maka fatan alkhairi.
To jama'a, ni fa malamanmu na arewacin Najeriya a yanzu, a malaman da suke trending a cikin kafar sada zumunta, social media kenan, ban ga malamin da yake fitowa yana giya wa shugabannin nan gaskiya babu san rai, ko da a ce yau ya bar duniya ya sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗora masa, kaman Alƙali Zaria. Wannan malamin na tabbatar da cewa al'umma da dama sun ɗauke shi ɗan barkwanci, amma a hakan yana tura sakonninsa. Ku ji irin kalaman da ya giya wa Bola Ahmed Tinubu bayan kama Sultan da aka yi.
An faɗi kuma billahi lazi zai rasa. Na rantse da wallahi tallahi sai ka mutu kai, wallahi sai ka mutu ma kawai, sai ka mutu. An faɗa min.
Ya isa. Duniyar tashi ce.
An faɗa ka mutu. Yan rainin wayo kawai. Uban da ya fasa kama na Allah ya tsine masa albarka. Da yan ta'adda ta kashe bayan Allah.
Ta jama'a, na tabbatar da cewa kun ji kalaman Alkali Zaria. Wasu al'umma sun ji daɗin waɗannan kalaman sosai, wasu kuma suna ganin cewa rashin kunya yayi wa shugabanni. Shine abin tambayan wasu shugabannin, har yau muna tambaya an gagara ba mu ansa. Kun sani na sani abin da aka yi wa Sultan zalunci ne karara, babu wani ba a dogon magana kawai. Muna social media, 'yan ta'adda suna social media, kidnappers suna social media, Boko Haram suna social media, amma an gagara kama waɗannan Boko Haram da kidnappers ɗin nan gabaki ɗaya, amma ana iya kama ɗan gwagwarmaya guda ɗaya. Ko rami ka shigo sai an kama ka wallahi. To Alkali Zaria, da a ce a halin yanzu du malamanmu na arewacin Najeriya suna tare da mu don a gyara Najeriya ne, da Najeriya za ta gyaru. Amma wasu daga cikinsu kawai dai suna da buƙata su samo gari su maida gidansu. Allah rufa mana asiri duniya da lahira. Allah subhanahu wataala ya samu dace.